Ɗaya ma ce shi ma mai kyan hali ne, da na gaskiya da na jabu. To ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi. Allah bai kasance zai bar ku a irin halin da kuke ciki ba, kowa ya yi kirari. To an yi kirari sai mutum ya ruɗe ka, tunda mu ba mu san gaibu ba, shi ma bai sani ba. Amma Allah shine alimul ghaibi wa shahadati. Hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib, sai Allah ya bambanta mummunan na jabu, ya kware ku gane shi, min at-tayyib, ya bar mai kyan. Ya mutum ya ce maka shi ahli sunna ne, ya ki jin dariƙa, ya yi kaza, sai ya zama da shi ake binne yan ɗariƙu. Ya tsuguna yana shashafa ma kai, ko kuma ce shehu a shafa ma kai. In ya koma gurin da ba mutane ya ga ahli sunna kuma ya ce a zo zai yi tafsiri. To wanne za kake bi ne kai? Anya hanyoyi dutse a bi kowanne, wace kafa ko kafa ka ta shanshani ce yayi wani gurin ba za ta taka ba. To jama'a, mutum ya zo yana ce ɗariƙa ba kyau, suna shirka, suna kaza, sai zaman to sai ka gansu dumu dumu kama an hautsana su, an yi kwaɗo da ɗan tsalle-tsalle da ɗan ɗariƙa da shi'a, ana tafawa an ji daɗi. Sai idan ka ya nuna maka, ko kuma da irin ka ga mutum ya ɗauko kwaɗo ya zo ya ce ku rufe masallaci, corona ta ce ku daina sallah, sai ka gan shi. Anya duk da haka wayannan ma har yanzu sun shiga duhu. Wanda ya zo ya ce rufe masallaci kakka yi sallah, ran nawa ga watan nawa zai dawo ya ce ku bashi kuɗi i gina masallaci? Anya ba za a gane wannan ba? Har yanzu ba ku gane ba ne. Ana kallo jama'a. Wani ma tunda ya san ba mu san gaibu ba, sai zo rututu sai hau mambarin izala, ya kumbura murya, ya ja baki, ya yi wasali, sai ka gashi diram a kabarin yan ɗariƙo. To kai masu binne mushrikai, to ga wani abu fa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa cikin sahabbai wani ɗansa gangariya ne, uban kuma munafiki. Sai yana ce annabi ya yi masa sallah, ya yi kaza. Sai Allah cikin Alkur'ani sai ya saukar da abin da yake gidigar an wanke wannan guri an wuce. A ciki ayar tana cewa wala taqum ala qabrihi.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah ka mana tsari. Kai, Alqur'ani gaskiya yan Kirislam ba sa son Alqur'ani, gaskiya Shi'a ba sa son Alqur'ani, gaskiya yan ɗariƙar Tijjaniya Ƙadiriya ba sa son Alqur'ani. Sai su ce ai suna da abin da ya fi shi, wai dan a daina karantawa. To yanzu abin da alaramman nan ya karanta a wani littafi yake? Shi yasa kaga Kirista ba son Alqur'ani. Me Allah ya ce?
ولا تصلي على أحد.
Allah ya ce wala tusalli ala ahadin. Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kar kai sallah akan ɗaya minhum daga cikin mushrikai, mata dan ya mutu, abadan, ba wai daga nan zuwa bara ko baɗi ko abadan, har abada. Wala taqum ala qabrihi, Allah ce kar ka tsaya akan kabarinsa. In ji Allah fa. Ga ayar, in za ku ce mansuka ce, ku fito ku gaya wa duniya. Ko za ku ce babu ita a Qur'ani? Allah rama.
سورة التوبة.
Ta ku ji. Alqur'ani zai zama tsohon yayi. To ina yan tsalle-tsalle, ina yan kirislam, ina gemunku, ina rage wandonku? Doka Allah ba ku santa ba, ba ku taɓa karanta Alƙur'ani ba, ba ku taɓa yin hadda ba. A haddar taku ba wannan ayar, maimaita ta.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah ka mana tsari. Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tusalli ala ahadin minhum, kar ka yi sallah akan ɗaya daga cikinsu da ya mutu, mata ya mutu, ba wai an nema maka wani lokaci sai nan gaba ya dawo, ya ce abadan, har abada. Wai yanzu ba ta cikin abadan ɗin nan ne? To ina ina kwa samu riwa a mashirkai sallah. Wala taqum ala qabrihi, ko wannan fasarar ma ba a gane ba. To kuma kar ka ce a'a, ai kan ba sa shiri ne da malaman musulunci masu tauhidi. Allah ya faɗi laifin da suka yi. Innahum kafaru, tabbas su mushrikai sun kafirce. Wanda ya ce shine Allah bai kafirta ba? Ya kafirta. Wanda ya ce shehunsa ne Allah fa? Wanda ya ce ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka aikowa da Alqur'ani ba, Sayyidina Aliyu ne dan shiha, shi fa? Dalilin da Allah ya ce kar ku yi sallah a kansu, innahum kafaru billahi, sun kafirce ga Allah, sun ce a cikinsu da kwai alloli. Sun kafirce wa manzon Allah, sun ce ba shi aka yi wa wahayin ba. Yan ɗariƙa cikin Rimahu sun ce gashin ɗan ɗariƙa ya fi sahabban Annabi duka. Islam ne wannan? Babu a Jawahirul Ma'ani. To kai masu kumbura murya kuna larabci, wai kun iya baki, kun iya makharijul hurufi. Makharijul hurufi da tsafi ina amfaninsa? Makarijul hurufi da shirka da zagin sahabbai ina amfaninsa? Innahum kafaru billahi, tabbasu sun kafirce wa Allah wa rasuli, sun kafirce wa manzon Allah, sun ce suna da abin da ya fi Qur'ani. Suka yi ta yi ana musu wa'azi suna zage-zage, suka ce Kirista ma ya fi musu ahalin sunna. Wa matu, suka mutu, wa hum fasiquna, suna masu fita da gabarin yawa Allah da'a.
Amin.
Sai mu ji kuma maji inda da Allah satin nan ku zo ku karanta mana wannan ayar, ku yi taku fasarar mu ji. In kuma za ku ce babu ayar ne, ku faɗa wa duniya a ji. Kuɗin Turawa me zai muku ne? Kun zo kun ce a rufe masallaci, duk bai ishe ku ba. Sannan yanzu da Allah, ni daga cikin farin cikin da nake a makon nan, wallahi akwai ƙoƙarin da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu yake yi. Ba sun yi yunkurin juyin mulki sun ce a kashe shi ba? Ba sun yi yunkurin juyin mulki sun ce a kashe Kashim Shettima ba? Ba sun yi yunkurin juyin mulki sun ce a kashe ma Nuhu Ribadu ba? To wataƙila hadda ni ma. To amma yanzu ake wa'azin kuma. To gashi nan an ce fa an fara binciko sunayen wayan da suka sa hannu a yi wa Najeriya ɓanna. Wai ba? To yanzu ga wani kiristan ma ya je yana cewa wai shi damuwarsa a duniya, wai dan me mu musulmi muke da kotun shari'a. Kaji ba? To kotun shari'a ne ya dame ka? Ya za ka kare da giya da kake sha? Kotun shari'a ne ya dame ka? Babanka ne ya kafa? Kiristancin naka ina ce baturen Ingila ne ya kawo muku. Kafin Turawan Ingila su zo, muna da shari'ar mu ko ba mu da ita? Don ka raina wa musulmin hankali, kaga yan ɗariƙa sun yi waɗari a ciki, sun mai da wayansu sun kasa magana shari'a ɗin, suna jin tsoron wa'azi. Na ce muslim muslim ma wani musulmin ya sai ji kamar aradi za ta bige shi. To aradin kafirci ce take kai maka hari. Don musulman da aka ce muslim muslim ya ji ya damu, to musulman daban shi daban. Jama'a, ni dai ka kace mun musulmi, ka ji daɗin da nake ji. Muslim muslim, wallahi na jin daɗin wannan abu. Yanzu na je in samu dandazon kiristocin ce musu su ne musulmi. Na je wajen 'yan China da suke bautar saniya in ce su ne musulmi. To amma sun aka ce saniya saniya sai su ce kar kowa ya taba ta. To aka su daban ni daban. Ka ce me yasa kake Kake bautar saniya? Sai ce yana da yanci. In ka zo ka samu Kirista ya zo ce maka shi Yesu ne Allahnsa, ka ce ya Allah ba shi ne ke ce oh Allah, oh Allah lamma sabakta ni ba? Ba kun ce ran da wai aka yi niyyar kashe shi ya ce ya Allah, ya Allah, da mai ka banni ka yashe ni? Ƙarya kuke yi. Annabi Isa bai ce Allah ya yashe shi ba, kuma Allah bai yashe shi ba. Jama'a, Allah ya yada Annabi Isa? To a Kirista aƙida su wasunsu wai duk da haka wai aka gicciye shi, wai kuma wai wannan shine san Annabi Isa.
Allah ya kara ma lafiya.
Sannan kuwa wanda ya ce su riƙa faɗan hakan Yahudi ne. Yahudi Kirista ne? Ba su ce a daina zuwa Isra'ila, a daina zuwa ana kewaya musu ƙasa, tunda ba wani aikin hajji a Kiristanci, suka kore su. Yana nan wani in ba ku sani ba, ni na sani. Ko ba yi ba? To wani mai kishin ƙasa ne zai je wai sunansa Kirista ya je ya ce wai a kawo Najeriya hari, shi kuma a Najeriya yake? To kai a Kiristocin Najeriya kai shirme ne kai. To don akwai manya-manyan Kiristocin 'yan Najeriya da kuma suke son Najeriya, ko babu? Suka ce ƙarya kake, neman kuɗinka ne na Turawa ya kai ka. Yan damfara. Shi to baturen ma nasa ya kare, ba su ne suka zo Qatar ake ba su kuɗi su je su gyara bola kajan jirgin saman su ba? Kana zaman duk ƙasashen nan da ake faɗa, samari 'yan Najeriya nan, idan gwamnati ta ɗaure musu gindi, aka ba su kuɗi, aka koya musu ƙira, aka koya musu soja, wani bature ne zai buɗe musu ido? To mai girma su shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, dan Allah ka ɗaure gindi. Mun ji ka zo da wata doka ta magana tsaro. Allah ya maka albarka, Allah ya kawo Najeriya tsaro. Na ji an ce an ba wani ministan tsaro ko mutane da yawa da musulmin da ba musulmi suna ce suna ma kyakkyawan zato. To kai ministan tsaro, abin da kake faɗan nan, ni da a ciki akwai wanda na goyi baya. A ɗau samari soja, matasa za ku shiga, amma kar ku ɗau ɓarawo. Don Allah kar ku ɗauka da ɓarawo, kar ku ɗauka da ɗan NGO yaran Turawa. In kun ɗauka kun yi ƙunshi a ɓaraka. Mutum ya zo ya ƙunshi a ɓaraka, ina abin? Allah ya taimaki shugaban ƙasa, Allah ya taimaki shi ma sabon ministan da ya zai gaskiya, Allah ya sa kuma ya yi gaskiya. Sojojin Allah da Annabi na Najeriya, kar ku damu dan an ce za a mai da ku bariki bariki bakin aikinku. Wallahi mun san da muna yara, wallahi sai ka shekara 5 baka ga soja ba. In mun ga su sai muna ce wai manya, amma za a ɗauki soja a zaune ina roƙon kwabo. Ina tsaro? Ina tsaro soja kan hanya? Ni dai na goyi bayan a kai su. Ku je sojojin Najeriya, Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku kariya, Allah ya ba ku tsaro, Allah ya ƙara muku imani, Allah ya ƙara ɗaga darajar ma'aikatar tsaro. Jama'a, muna son sojojinmu lago-lago ko gangariya? Duk ƙasashen Turai ɗin nan, har yaƙin duniya na farko da na biyu, sojojin Najeriya sai da suka ɗauko tutar girma. Wani mai ido irin na tsawarwarar kuliya, wai ya zo yana zo wai zai ka kawo haɗu mana ka ci ubanka. Kuna zamani Najeriya ƙaramar ƙasa ce? Wallahi cikin gonaki na da na yi na Gombe, gero na abin da aka kera na sussuka a yau ba aka kera. In ka ga yadda ya raba geran da buntun sussuka sasa, gero daban garau kamar ka ɗiba ka zuba abin nan, a Yobe aka kera. Ta ce wai ɗan Najeriya ne wai za a nuna masa kira in ba hauka ba. Gwamnati, ga samari nan sun yadda za su yi aiki. Ni ai ya so su suke min dawa, ya so suke min dawa, gero, shinkafa. Sai mu zo mu bar yaran mu kawai ɗan ɗariƙa suna koya musu rawa. Me amfanin ɗanka saurayin ka ɗauko shi ya kwana rawa? Kai ƴan ɗariƙa kun cuci mutane, dan Allah ku tuba.
Allah ka keɓo bayi. Matasa ku shiga soja. Kwanakin ba ka zo da wasu mutanen banza wai Lakurawa. Wai Lakurawa suka zo can, na ce wai Lakurawa kuma. Da aka je aka raraki shegu sai aka tarar duk da loɓa. Ba sa kaciya. To 'yan Najeriya ne? Mutum ya girma ya girma baya kaciya. Duk jikin azzakarinsa ta malmala. Wai wannan ne zai zo ya ce wai ya zo zai yi wa'azi, wai zai yi wa'azin musulunci. Kai Lakurawa, don Allah ku musulunta. Magana da na ji ana ce ministan nan yana fara ambatawa cewa a ɗauki dukiyar Najeriya a yi katanga ta raba mu da 'yan baƙin haure. Ni dai a nawajin tamun. Ko kuɗin katanga ya gagari Najeriya? Rabbu an a'radikum bi amwalikum, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku tsare mutuncinku da dukiyoyinku. Najeriya ba ta da kuɗin yin katangan ne? Ba samari ne? Malama masu lashe-lashe, da Allah ku dawo gida. Duk kun lalace, ka tara yara ba noma ba kiwo, sai roƙe-roƙe. Kana zamani roƙe-roƙe zai daga darajar karatu. Su ma ba tun daɗin ma da suka zo suka yi abin da sai a ce tsammanin warabuka, me ake cewa? To wannan yayin ya wuce. Ka zo in kai ka gona ka ga ikon Allah. Mu ma almajiran mun motsa, balle malamai. Allah ya taimake mu. Allah ya ƙara wa Najeriya lafiya da zaman lafiya. Shugaban ƙasa, wannan dokar da ka zo ka ce za ka kaye kuwar maganar tsaro, to ga shawara. Ka yi kuwar maganar kiwon lafiya. Ko kiwon lafiya ba damuwa. Ko soja zai iya zuwa daji yana tari. Kiwon lafiya, shugaban ƙasa, shi ma ka kafa ma doka a yi yayinsa. Kuma na yabawa likitocin da aka ce sun koma aiki. Ko ni ne ban ji sosai ba? Allah ya musu albarka. Allah ya ɗaukaka darajojin likitocinmu. Don Allah shugaban ƙasa, ɓangaren lafiya a ware babban kuɗi. Al'aƙalu salim fil jismi salim. Lafiyayyen hankali yana cikin lafiyayyen jiki, in ji manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina yabawa NDLEA. Satin can suka kama wani wancan masu Okonkwo. Ya shigo da ƙwayoyi zai kashe mana 'ya'yan Najeriya. Idan ka je gidan kurkukun Ingila kaga inyamuri. In ka je Dubai kaga inyamuri. Wallahi bai fi shekara 3 ko 2 ba da suka zo suka dinga sata a Dubai, suna saran mutanen ƙasar, sai da mutan Dubai suka kafa wa Najeriya doka, suka ce ba sa son su ga mu. Mu muka yi ne? To, an ce dan menene mai jawo uwa jifa? Kai in ba mugun mutum ba, in ba muguwar kabila ba, ɗanku ya yi laifin da ya kamata a kashe shi gida biyar. Sannan ku zo ku yi ƙungiya ku ce wai a zo kotu ana zagin alkali. Wannan rashin hankali, in ba mugun mutum inyamuri ba, wa zai zo a kotu yana cewa zai fizge wa alkali ansa kowa yana zagin alkali? In ba su yi ba, a ce ba su yi ba. To da nace ku zaɓe su, in ce ko kun gani. Yanzu wannan ya shiga gwamnati, ina ka ga shugaban ƙasa? Muslim, Muslim.
Allah ya ƙara ma ƙarfin imani.
Munafukan musulmi, Allah na tona muku asiri. Da haka da na ga sun samu a gaba, na ce mu koma addu'a. Na ce Allah, komai ƙarancin rufin asiri kada ka musu. Wallahi ba dan Allah ya tona musu asiri ba, da sun kawo ƙoƙarin juyin mulki, da yanzu ƙasar ba a yaƙi. To muna son yaƙi? To Allah tona musu asiri. Komai ƙarancin rufin asiri, Ubangiji kar ka musu. Ba sa son ƙasarsu, ba sa son alheri.
Kai ɗan giya da kake cewa wai dan me ake hizba, dan nutsuwa ce. Mu ba yan giya ba ne, muna noma, muna kiwo. Turawan da suka kawo muku kiristancin, su kansu giyar ta dame su. Ba dan faɗar ƙasa kai tsaye ma ba ban cika yi ba. Wata ƙasa wallahi daga ranar Asabar zuwa ranar Lahadi in ka ji yadda motoci suke yawo da jiniya da daddare, wi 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 wi, ashe wai me yasa haka? Aka ce yan giya. Domin gwamnati ta yi doka ba dama a sha giya ran Litinin a ƙasar, ba dama a sha Talata, ba dama a sha Laraba, ba dama a sha Alhamis, ba dama a sha ranar Juma'a, sai Asabar. To sai su je su bugu da giya su ta faɗuwa. So kowa an sa lamba kamar kare. Idan yan sanda suka zo ya gan shi, to in ka ji wi wi ɗin nan, to an ɗauke shi za a kai shi unguwarsu. Giya. To mu da Allah ya mana asiri ba ma shan giya, ai mun yi arziki. To da Allah duk gurin jihar da ake shari'a akwai maganar giya? To giyar inda ake shan giyar wani amfani take musu? To Allah ka raba mu da giya. Wanda kake muke fama da su suna ce bakin suna tsami in ba su sha ba, Allah ka kawo su cikin musulunci su daina sha. Allah ƙara wa hizba ƙarfi, Allah ƙara wa shari'ar musulunci ƙarfi. La darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. In tsaya ko? To kun je shi ya ce wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim al malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ka ba mu sa'a a ɗauki soja masu kyau. Allah ya sa kada a haɗa da ɓarawo. Allah ya sa gwamnati ta zo ta rage taki. Allah sa ta yi ma'aikatar taki a ƙasa don kada su aiko mana da taki mai gawa da maka. Allah ya kare mu da kariyarsa. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu wa alihi wa sahbihi.